A nan kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauki matakan dakatar da ma'aikatan kafar yada labaran Muryar Amurka, wato VOA, da sauran rassanta waɗanda suke aiki tare wajen yada shirye-shirye a faɗin duniya. Daraktan Muryar Amurka Michael Ambrose ya ce an aikawa kusan dukkanin ma'aikata hutun dole ne sai wato hutun dole ne na sai babu ta gani. Sannan kuɗaɗen da aka ware wajen tafiyar da kafofin da ke ƙarƙashinta irin su Rediyon Turai da kuma na Asiya da kuma Liberty duka an dakatar da su. Abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwance ta da ci gaban wannan labari.
Babu dai wani takamaiman bayani game da gwamnatin Amurka kan me hakan ke nufi, sannan babu wanda zai iya fahimtar ko an rufe kafafen baki ɗaya kenan. Shugaban ƙungiyar 'yan jarida a Amurka, William McCarran, ya ce wannan ba abin alheri ba ne ga duniya da kuma aikin jarida baki ɗaya ba, musamman a wannan zamanin da ake yaƙi da labaran bogi. Muryar Amurka na yaɗa shirye-shiryenta ga masu sauraro sama da miliyan 400 a sassan duniya. Akan haka Muhassa Rediyo da Talabijin ta yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar da abin ya shafa da wakilan hukumar kula da kafafen yada labaran duniya ta Amurka, amma sun ce ba a ba su damar magana ba. Sai dai ɗan jarida mai fashin baki kan al'amuran ƙasashen duniya, Bash yan Bash, ya yi mana tsokaci akan wannan lamarin.
To, wannan wani bakon abu ne wanda zai ba duniya mamaki, duba da al'ada da wayewa irin ta Amurka, duba da irin yanayin yadda kafofin yada labarai suke samun dama a ƙarƙashin ikon shugabanni da yawa a duniya. Don ni na bibiya, Amerika ta yi shugabanni daidai har 47, har shi kan Donald Trump, amma ba a samu lokacin da aka samu abin da ake kira media crackdown ba, wanda za a zo a farwa 'yan jaridu har a ce an dakatar da wasu gidaje na talabijin da rediyo. Abin mamaki, har da ma kamfani na gwamnati wanda ake kira VOA, Voice of America, Muryar Amurka. Abu ne da ya bada mamaki. To amma idan aka kalli wane ne Trump, abubuwa da yawa na canje-canje a tsari irin na tafiyar gwamnatin sai ya yi abubuwan da abu ne mai bada mamaki, wanda in ka tsaya aka duba za a ga cewa wala Allah shi Trump ya ɗauki wannan mataki ne domin ya huce haushin baya, saboda ga mai bibiyar lokacin da shi Trump ya kamfe na neman mukami na shugabancin Amurka, akwai kafofin yada labarai da wanda da kanshi ya koka da cewa wai sun zama partisan, wato sun zama sun ɗauki ɓangare. Amma ga duk wanda yake bibiya, idan ya kalli kafofin yada labarai zai ga cewa a tsari irin ne da suke bada labaransu babu wani ɗaukar ɓangare da aka yi a ciki. Saboda na tuna lokacin da aka dinga rigingimu, ko sanda aka yi rigingimu a Birtaniya, gidan sarautar Birtaniya a nan fadar Buckingham Palace, na ga irin abubuwa da suka dinga faruwa lokacin da aka yi abin kunyan nan na Princess Diana, Gimbiya Diana, a lokacin da wadda kuma matar Sarki Charles ce, sarki na yanzu. Amma kafofin yada labarai na Birtaniya sun yi aikinsu a ƙa'idar doron aikin jarida, musamman BBC, British Broadcasting Corporation, na gwamnatin Birtaniya ne, da gwamnatin kuɗin gwamnati a baitulmalin gwamnatin Birtaniya ake biyan su kuɗaɗen gudanarwa da albashin ma'aikatansu. Amma wannan bai yi infringing, bai shiga cikin hurumin ka'idojin aikinsu ta hanyar kwarewa da ake gudanar da aiki. Haka a Amurka. To amma abin da ya bada mamaki, wala Allah shi Trump ya ɗauki wannan mataki ne domin ya huce haushin abin da yake gani lokacin da yana kamfe, wasu daga cikin kafofin yada labaran da ya nuna musu yatsa cewa ba su yi masa yadda suke so ba. To amma idan aka tsaya aka kalli ko me dalilin Trump, ba dalili ba ne ba. Kafofin yada labaran nan sun yi aiki a daidai ka'idojin aiki irin na jarida. Amma dai tun da shi tsarinsa ne haka, ya zo da sabon salo irin wannan, idan kana da rai zamani yakan zo da abubuwa da yawa da wanda za su baka mamaki. Don haka abin da ya yi wani abu ne wanda shi ya fi kowa sanin me yasa ya wannan abu. Amma dakatarwa ya dakatar. Ita kuma dakatar wannan ba wai tana nufin an soke kafofin yada labaran ba ne ba. In an dakatar, wala Allah duniya za ta yi tsammanin akwai wani gyara da za a yi daga baya, ko kuma akwai taswirar da yake so ya juya alƙiblar waɗannan kafofin yada labaran. Wala Allah in yayi dan son kanshi, to shi ma kenan yayi abin da bai kamata ya yi din ba kenan. A to wannan dama ai ba wani abu ba ne ba. Shi aikin yi a duk inda ake tunaninsa a duniya, ai duk inda kake aiki akwai ranar da ƙarshen aikin kai ke zuwa. To wannan kuma dai ya dakatar da su bai ɗori akan dalilin da aka kafa hujjoji a kansu ba kan cewa Ba matsaloli ba ne na rashin kuɗi, ba matsaloli ba ne na expenses na kuɗaɗen da ake kashe. Tunda bai fito ƙararrawa faɗi dalili ba, dakatarwa in za a dakatar a hukumance ana kafa hujjar da yasa ake dakatarwa. In maganan ma'aikata ne, sai a fito a ce to wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai musamman mallakar gwamnati ai baya da ruwa akan maganar ma'aikata da suke aiki a wasu kafofin yaɗa labarai ɗin, saboda dukkan su gabaki ɗaya ai waɗanda suke ma a Amurka ɗin idan aka duba ai suna da yawan gaske, kuma private ne, masu zaman kansu ne. Amma idan aka ɗauko VOA a matsayin VOA na gwamnatin tarayya ne, na gwamnatin tarayya ne na Amurka, wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata a gane. In ma dalilin magana kuɗaɗen da ake gani ana kashewa ne a kafofin yaɗa labaran na gwamnatin ƙasar, wannan wani dalili ne daban. Amma kawai abin da Trump ya fito ya ce ya dakatar.
Bash ‘yan Bash kenan, ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran ƙasashen duniya. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.